Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Idan Ka Ƙi Ji, wallafar Zale Sabitu. Jin shiru bai ce mata komai ba, ta sake maimaita masa tambayar, sai cewa ‘'yata ce, ya bata amsa kai tsaye. Ita ma sai ta ce ina mamanta? Tana gidansu. Shine abin da ya faɗa, ka mayar mata da ‘'yarta. Ido ya ɗago da sauri ya ce akan wani dalili zan mayar da ita? Saboda ba za mu zauna da shegiya a cikin zuri'a ba. Wani shi'umin murmushi ya ce niyya aka yi kuka zauna da ni. Sai kuma ya yi saurin rufe bakinsa kamar wani ɗan wasan kwaikwayo ya ce ab, na manta, ashe fa ni ke ce uwata. Samir, me kake faɗi haka? Ina mai baka umarnin da ka mayar da yarinyar nan gidan uwarta, domin ba zan zauna da shegiya ba, kuma ba za ta ɓata mana zuri'a ba. Kai ko kunya ma ba za ka ji ba a ce ɗan minista ya yi ma wata cikin shege har ta kawo masa ya? Ta faɗa tana wani haɗe rai. Yarinya ta zo gidan ubanta, babu inda za ta je. Idan kuma kin ce ba za ta zauna a gidan nan ba, to tare kika kore mu, domin ni ma shege ne. Shi minista da kansa bai ji kunyar yi ma wata ciki ba, ta yaya ni da nake ɗansa zan ji kunya? Ya watso mata tambayar. Tuni hawaye suka zubo mata tace Samir, a ina ka ji wannan maganar? Ba ita kaɗai na ji ba, kuma na san irin su da wanda ma suka fi su. Ki fita daga sabgar yarinyar nan idan ba za ki so ta a matsayin jikar ki ba. Kuma dama ban yi niyyar zama da ita a wannan gidan da san ba shi da albarka ba. Lokaci kawai nake jira zan bar muku gidanku. Fashewa ta yi da kuka tace Samir, duk wanda ya faɗa maka wannan maganar ƙarya yake yi maka. Girgiza kai yayi ce ba dai yake yi min ƙarya ba, ki ce dai sirrin da kuka rufe ne ba kya so kowa ya sani. To gashi ne na sani. Da sauri ta miƙe ta bar ɗakin tana hawaye da kuma da na sani mara amfani, domin kwata-kwata bata shirya zuwan wannan ranar ta yau ba. Tana barin ɗakin ya limshe idanuwansa, abubuwa da yawa suna dawo masa a kwanya. Bai san lokacin da hawayen takaici suka zubo masa ba, domin samun cikakken sani akan su wane ne mahaifinsa ya kai shi ga bacin zuciya har ya kasance da wannan yarinyar akan gadon mamansa, wanda wannan lamari ya yi sanadiyar mutuwar Habibti. Share hawayensa yayi ya ci gaba da karatun da yake yi, domin a cewarsa abin da ya riga da ya wuce ba zai bata masa lokaci ba. Don haka sai kawai ya mai da hankali akan abin da yake yi. Duk da dai wani ɓangare na zuciyarsa yana mamakin halaye irin na mamansa da dadinsa, domin abin da suke yi samsam bai yi kama da abin da masu hankali za su aikata ba. Bayan wani lokaci tuni kasuwancinsa da mutumin nan ya yi nisa. Yau kuma bayan ya je ofis ɗin mutumin sun gaisa ne sai ya ce ashe dai kai ma kana siyasa? To na ɗan taɓa dai, da na ga babu nasara sai kawai na haƙura. Ya ba shi amsa cike da mamakin inda Samir ɗin ya samu wannan labari, amma da yake Samir ɗin ya san hannunsa sai ya ce jiya na gani a wata tsohuwar jarida. Da sauri mutumin ya sauke ajiyar zuciya, sai Samir ɗin ya ce tunda dai haka ne, ai ya dace a samo maka wani ɗan matsayi a cikin gwamnati. Idan ya so sai ka samo mana wanda zai ci gaba da kula da kasuwancinmu. Wani farin ciki ne ya lulluɓe mutumin jin sai samu abin da ya daɗe yana nema a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Idan kuwa aka yi min wannan ƙoƙarin, ai da na ji daɗi. Murmushin samun nasara Samir ɗin ya ce babu damuwa, kaga daga nan ma can zan nufa, kawai sai ka fara shirye-shiryen naɗa wanda zai kula mana da wannan kamfanin namu. Daga nan ya yi masa sallama ya fice. Bai zame ko ina ba sai ofis ɗin ministan kasuwanci. Yana isa sakatariya ta tambaye shi idan ministan ya san da zuwansa. Ya girgiza kai ya ce bai sani ba, amma ki ce da shi Samir ne. Sai ta juya ta fice. Jim kaɗan sai ga ta nan ta ce ya ce ka shiga. Wani makirin murmushi ya shiga ofis ɗin kai tsaye, hannu suka tafa da shi da mutumin tamkar wani sa'ansa. Sai ya zauna. Mutumin ya ce yaro na, ka yi wuyar gani kai kam. Murmushi ya ce ban fa yi wuyar gani ba, Maryam ce ta daina ra'ayina, ta yaya kuma zaka ganna a gidanka? Girgiza kai mutumin yayi cike da takaicin bakin cikin da Maryam yarsa ta yi masa na kin yarda da soyayyar Samir ɗin, wanda ya sani sarai ko da ya sauka daga matsayin minista ba shi da fargaba ko kaɗan, domin a 'yan ƙananan shekaru irin na Samir tuni ya zama biloniya. Sai ya ce ai kam dai yarinya kamar wadda shaiɗan ya yi wa fitsari, sam ana nuna mata annabi amma tana rufe idanu. Wani shawumin murmushi yayi ya ce ai ka san tana fama da yarinta har yanzu, ka rabu da ita kawai, babu shakka idan ta ƙara girma za ta fahimta. Kaga kuwa a duk lokacin da za ta amince ni ma ba zan ki ba. Washe baki mutumin yayi jin idan dai Maryam din za ta amince da Samir din ba zai ki auren nasu ba, sai ya ce to Allah ya sa ta amince, ina so a ba wani mutum wani dan matsayi a wannan ofis din. Da sauri mutumin yayi murmushi ya ce ai kam dai faɗuwa ta zo daidai da zama. Murmushi yayi ya ce kenan dai zai samu. Gyaɗa kai yayi ya ce amma zan so ka aiko min da CV ɗin mutumin, sannan zan buƙaci ya zo mu tattauna ko da zuwa jibi ne, domin na ga cancantarsa a matsayin da zan ɗora shi. Ka sani sarai idan na yi masa alfarma kuma bai cancanta ba, idan bincike ya biyo ta kanmu zan iya rasa kujerata. Gyaɗa kai Samir ɗin yayi domin shi kansa ya san gaskiya ce mutumin ya faɗa. Ya ce yanzu zan aiko maka da takardar kamar yadda ka buƙata ta email. Ni ma zan so a ce cancanta ce ta sa ka bashi ba wai alfarma ba. Daga nan ya yi masa sallama ya kira mutumin ɗazu a waya ya ce ka aiko min da CV ɗinka da kuma duka certificate ɗinka da ka samu a fannin kasuwanci, yanzu nan ina jiran ka. Yana gama wayar ko mintuna 10 ba ɗauka ba wayarsa ta yi ƙara alamar.
Sako ya shigo. Dubawa yayi kafin kuma ya aika wa minista su. Sai kawai yayi wa motar saki sai gida, inda ya tarar da Umma a falo tana wasa. Da sauri ya karasa ya ɗauke ta ya shiga kwalawa Nani kira. Da sauri ta zo cike da masifa ya ce, "Ban ce kar a kuma barinta ita kaɗai a nan ba?" Girgiza kai ta yi, jiki yana rawa ta ce, "Majina ce na cire mata, shine fa na je na jefar da tishu ɗin a shara." Yadda kai yayi kafin ya haura sama da ita. Tamkar wata babba haka yake yi mata magana yana bata labari har da tambayar ta, "Kina so na sama miki momi?" Duk da dai bata san abin da yake nufi ba, ta ɗauka wasa ne yake yi mata. Duba da yanda yake maganar yana yi mata dariya. Sai kawai ita ma ta yi dariyar. Ya ce, "Ki bari momin ki ta kusa zuwa, kin ji?" A wajen ya lalace yana ta yi mata wasa. San bai yi la'akari da yanda lokaci ya yi nisa ba. Sai da ya ga ta fara hamma alamar bacci take ji, sannan ya kai ta wajen naninta. Ya ce a yi mata wanka kafin ya yi wa nani babba magana akan yunwa yake ji. Yana zaune akan dining yana cin abinci wayarsa ta yi ƙara. Ɗagawa yayi ya kara a kunne. "Samir, na duba gaskiya takardun mutumin nan sun yi kyau sosai, kuma abin da ya ƙara burge ni shi ma ɗin jajirtacce ne a harkar kasuwanci. Ka sanar da shi ya zo ya same ni gobe da misalin ƙarfe 10 na safe." Jin haka sai ya saki wani shu'umin murmushi. A zuciyarsa ya ce, babu shakka haƙata ta cimma ruwa, amma a fili kuwa cewa yayi, "Babu matsala, zan sanar da shi duk yanda muka yi da kai." Sai da ya gama cin abinci kafin ya kira shi ya sanar da shi yanda suka yi da minista, ya kuma jaddada masa gobe ya yi ƙoƙarin zuwa tun kafin ƙarfe 10, gara ya jira da a ce shi ake jira. Shi kuwa mutumin tsabar murna bai samu barcin kirki ba a daren ranar. Washe gari kuwa ko kamfani bai je ba domin ya san idan ya je zai iya yin latti. Ƙarfe 9:30 daidai ya iso ofis ɗin minista ya yi zamansa a harabar wajen har sai da sakatariyar ta ce ya shiga, shi kaɗai ake jira. Bayan sun gama tattaunawa ne ya koma ofis yana fatan samun matsayin da shi kansa ba a sanar da shi takamaiman wani matsayi ba ne. Bayan kwanaki 2 minista ya kira Samir suka shiga gaisawa kafin ya ce, "Bayan mun tattauna da sauran abokan aiki na, mun ga ya fi dacewa mu bashi matakin kulawa da shige da ficen ofis ɗinmu domin kaga ya san hannunsa a wannan ɓangaren." Murmushin nasara Samir ya ce, "Wannan lamari ya yi daɗi sirikina, a gaishe min da amaryata da ta ƙi sona." Suna gama wayar aka aika masa da takarda mai nuna shaidar an ɗauke shi aiki. Waya ya ɗauka ya kira shi bayan sun gaisa ya ce, "Kana ina ne yallaɓai?" Daga can ɓangaren mutumin ya ce, "Ina gida, ko na zo ne?" Girgiza kai Samir ya ce, "A'a, ba fa sai ka zo ba, aiko min da address ɗinka zan zo da kaina." Aika masa yayi, shi ko ya ɗauki motarsa ya nufi address ɗin, ba wai dan bai san gidan ba, sai da ya biya ya yi printing ɗin takardar kafin ya nufi gidan. Yana gama parking ya ɗauki wayarsa ya kira mutumin, bayan ya ɗaga ya ce, "Gani na iso." Murmushi yayi ya ce, "Ai kam ka zama ɗan gida, shigo kai tsaye kawai." Yana gama maganar da Samir ya kira matarsa ya ce a kawo ruwa zai yi bako. Shi kuwa Samir tamkar wani gidansu haka ya shiga ya zauna, suka kuma gaisawa da mutumin kafin ya mika masa takardar ya fara dubawa. Daidai nan kuma Salma ta yi sallama zuwa falon da tare ɗauke a hannunta. Amsa sallamar kaɗai yayi bai ɗago kansa ba daga takardar da yake karantawa wadda duka murna ta rufe shi. Take gabanta ya ba da wani irin sauti ganin mutumin da san bata ƙaunar jin koda sunansa ne a halin yanzu, balle kuma ta gan shi. Tunani ta fara yi akan dalilin zuwansa gidan. Wani tashin hankali ne ya kuma kawo mata ziyara. Tuna shi ɗin bakon mahaifinta ne, kuma ko ta yi hauka a halin yanzu bata isa ta tambaye shi abin da ya zo yi gidansu ba. Shi kuwa tun fitowar ta yake jifarta da wani kallo mai wuyar fassarawa har ta karaso ta ajiye drinks ɗin akan tebul. Ta juya za ta koma sai ta ji muryar dadinta yana cewa, "Salma, ba za ki gaida bakona ba?" Da kyar ta haɗiye wani ƙololin bakin ciki kafin ta ce, "Ina yini?" Tamkar wani na kirki shi kuwa ya amsa. Da sauri ta juya ta koma ɗakinta. Ko ta kan mama bata bi ba, ta fashe da wani irin kukan takaici. Bayan ya gama karantawa ne ya saki murmushi tare da cire glass ɗin da ke fuskar sai ya ce, "Samir, babu abin da zan ce da kai sai dai Allah ya faranta maka tamkar yadda ka faranta min rai." Da sauri ya girgiza kai ya ce, "Ai babu abin da na yi, cancantar ka ce ta jawo maka wannan nasarar. Ka kunna TV dan babu shakka zaka ji sanarwa." Wani daɗi ne ya ƙara rufe shi jin maganganun Samir ɗin sai ya ce, "Yallaɓai, bar na zo na tafi. Zaka fara aiki zuwa ranar Monday, kuma ma babu shakka minista zai kira ka zuwa da safe." Da sauri ya ce, "Haba Samir, baka ci abinci ba zaka tafi? Ko ruwan da aka kawo maka ma baka sha ba?" Hannu ya saka ya ɗauki Sprite guda ɗaya ya ce, "Zan sha a mota." Daga haka ya fice daga gidan yana wani shu'umin murmushi, ya ɗauki motarsa ya bar gidan. Yana driving yana wani mugun murmushi wanda shi shi kaɗai ne ya san ma'anarsa ya ce, "Salma, na gama da Nur, yanzu kam sai ke, wasan zai fara a kanki, sai kin yi kuka da idanunki, sai kin yi da na sanin tsokano tsuliyar dodo." Bai zame ko ina ba sai gida. Yana zuwa ya ɗauki Ummu wadda yake jinta tamkar ita kaɗai ce rayuwarsa. Washe gari kuwa ko makaranta bai je ba, kai tsaye ofis ɗin mahaifin Salma ya nufa. Shi kuwa bawan Allah yana ganin sa ya saki murmushi tare da faɗin, "Oyoyo, ga jarumi na ya zo." Ƙarasawa yana wannan munafikin murmushin nasa wanda ya saba. Ya zauna yana cewa, "Ina fatan jiya ka samu isasshen bacci." Girgiza kai yayi ya ce, "Tabɗijan, tamkar yadda kunci ke hana barci, haka wani farin ciki zai iya hana ka yin barci. To wallahi haka ne ya faru da ni jiya. Gaskiya dai.
Kam to Allah ya taya riko, Allah ya sanya alkhairi. Da Amina ban Salma ya amsa, sai daɗi yake ji a cikin ransa, sai ya ce, ni kuwa Samir, me zai hana kai ka kula mana da kamfaninmu da kanka? Da sauri Samir ya girgiza kai ya ce, kai ba zan iya ba, wallahi abubuwa sun yi min yawa, ga makaranta, sannan kuma ina saka ran barin ƙasar ma don ƙarin karatu idan na gama wannan. Dafa kafaɗar sai ya ce, haka ne kam, Allah dai ya yi maka albarka. Shiru yayi kafin ya fara sosa ƙiyarsa ya ce, yallaɓai, wai yarinyar da na gani jiya a gida? Bai ma bari ya ƙarasa ba ya ce, wai Salma, ai ƴata ce, su su biyu ne na haifa, shi yayin nata baya nan. Sai yayi murmushi ya ce, ni kuwa ba dan kar a ce na yi rashin kunya ba, ai da na ce zan aiko iyayena. Murmushin fuskarsa ce ya yalwata kafin ya ce, da kuwa na fi kowa murna da farin ciki idan wannan lamarin ya kasance. Ƙasa da kansa yayi kafin ya ce, sai dai yallaɓai, akwai wani hanzari ba gudu ba. Menene wannan hanzarin, Samir? Kai tsaye ba tare da yayi wata kwana-kwana ba ya ce, yallaɓai, ina da ƴa, kuma maganar gaskiya ba ta hanyar aure aka same ta ba. Sai dai kuma bayan wannan na nesanta kaina daga aikata irin abin da ya kai ni ga haihuwarta. Murmushi yayi yana jin daɗin yadda Samir ɗin ya faɗa masa gaskiya, duk da yana da burin ya zama sirikinsa. Ya ce, to ai kowane ɗan adam baya wuce ƙaddararsa, Allah ya tsare gaba. Gyaɗa kai yayi yana jin daɗin yadda Amman Salma ya kasance mai fahimta, domin san baya son ya cutar da shi, saboda wannan dalilin ne ma ya saka ya biyo ta wannan hanya. Ina son ta kula da yarinyar, shi yasa ma na yanke shawarar tsaida karatunta bayan mun yi aure. Zan ɗauke mata duk wata buƙatar ta, sannan zan buɗe mata shago wanda za ta rinƙa kasuwancinta. Murmushi yayi ya ce, ai wannan ma ya wadatar, dama ai amfanin karatun a samu aikin yi, musamman ma ita da ta yi karatun daidai gwargwado. Zan turo da iyayena, amma kafin nan zan so ka yi magana da ita ka nemi amincewarta, domin kaga ita ce za ta zauna da ni ba ku ba. Gyaɗa kai yayi ya ce, wannan gaskiya ne, zan samu lokaci sai mu tattauna ɗin. Suna gama maganar ya bar ofis ɗin cike da murna da farin ciki, domin shi kaɗai ya san daɗin da wannan abin ya yi masa a cikin ransa. Shi kuwa mahaifin Salma sosai ya yaba da irin hankalin Samir ɗin. Shi kuwa Samir yana isa gida ya tarar da mahaifiyarsa a gidan, bai yi mamaki ba, domin shi kam ya san kamar walƙiya haka take. Yanzu nan zaka ganta, idan an jima ta ɓace maka. Zama yayi a kusa da ita ya ce, ina mijinki? Wani banzan kallo ta wurgo masa ta ce, idan ka ce mahaifinki ai yafi daidai. Wannan munafikin murmushin da ya saba yi ya sake ya ce, mai da wukar momina, ki kira shi ki ce masa ina neman sa domin zai je nemo min aure ne. Da ido take bin sa ta ce, wani mai tsautsayi ne zai baka auren yarsa kai kuwa? Cikin halin ko in kula ya rage kafaɗarsa ya ce, irin mai tsautsayin da ya bawa daɗi na auren ki mana. Wani haushinsa ne ya tsaya mata a wuya tamkar ta fasa ihu take ji. Miƙewa yayi ya ce, ki kira shi idan zaki iya, idan ba zaki iya ba kuma zan nemi PA ɗinsa. Daga haka ya bar wajen cike da tafiyarsa ta ƙasaita. Ni kuwa a kwana a tashi sauƙi ya fara yi min sallama, duk wata damuwa da kunci da nake ciki a hankali ya fara yayewa. Yanzu sam na daina jin abin da nake ji a cikin jikina a baya idan ban samu wannan allura ba. Yanzu kam tuntuni aka fara yi min kallon mai hankali, musamman yanda ake yaban halayena wanda nake samun labari daga bakin Farida. Yau kimanin watanni 6 kenan da nake rayuwa a cikin gidan, wanda kullum tunanin su Bintu yana nan makale a ƙasar ruhina. Ina nan zaune aka turo ƙofar ɗakin da nake ciki. Nurse Farida ce ta ƙare min kallo kafin ta ce, abokinki ya zo fa. Miƙewa ne na ce, tab, ashe dai yana tunani na dama. Tun kafin ta ce na zo mu je haka na fita ina sauri, sai dariya take yi min. Lallai Nur, yanzu har ke da kanki kike sauri wajen ganin kin tattauna da likitanki. Gyaɗa kai ne na ce, ai dai shi likitan nawa ne ba na kowa ba ko. Dariya take yi har muka iso ofis ɗin da mafiya yawan lokuta a nan yake duba ni. Da sallama na shiga, ya saki murmushi ya ce, Sunur manya, kwana biyu ko nema na ba a yi ko? Murmushi na yi na zauna na ce, ai kam dan na san aiki ya maka yawa ne Annur. Ido ya zaro ya ce, dama baki manta da wannan sunan ba ashe? Ai kam dai ba zan taɓa manta sunan da ka liƙa wa kanka ba, dan ka samu ka yi abota da ni. Sai da ya gyaɗa kai kafin ya ce, tsawon wata 6 ina yi miki magani, duk wasu gwaje-gwaje da zan yi miki don tabbatar da lafiyarki yanzu kam na gansu. Ido na zuba masa ina ƙare masa kallo, ina jiran abin da zai ce, sai ya kuma cewa, a yau zan miƙa report ɗin samun cikakkiyar lafiyarki ga mahukunta wannan gida. Ina fatan za su sallame ki cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Har lokacin dai ni ban yi magana ba, shi ke zuba surutunsa. Duk wani datti da suka zuba miki a cikin jikinki, cikin ikon Allah yanzu kin rabu da shi, kin koma mutum mai cikakkiyar lafiya kamar kowa. Ina yi miki fatan alkhairi da kuma ja miki kunne akan ki kula sosai, ki san da wanda kike rayuwa. Sai yanzu ne na samu damar magana na ce, na gode sosai doctor da ƙoƙarin da kai da ni tun daga zuwa na gidan nan har kawo yanzu. Sai ya sake sakar min murmushi ya ce, zaki iya tafiya Nur, na sallame ki, yanzu kam ke ba patient ɗina bace. Haka na miƙe na fice jiki babu ƙwari, domin a tsawon wannan kwanaki sosai suka kula da ni shi da Farida. Fata na ɗaya Allah dai ya biya su. Washe gari ina nan zaune kamar yadda na saba bayan na gama aikin da na saba yi, don har ɗakin da nake ciki nake saka wa turaren wuta wanda na saka Farida ta kawo min shi. Sai ta shigo Ɗakin da murmushi akan fuskar ta tace, "Ɗakin nan zai yi kewar wannan ƙamshin mai daɗi. Idan kika je gidanki, ai ba riƙe miki hannu akai aka ce kar ki saka irin wannan ba ko?" Na bata amsa, sai da ta yi dariya ta ce, "Yau kam Nur har tana faɗin babu siga." Dariya na yi kafin na ce, "Wannan zuwan da alama ba na banza ba ne." Gyaɗa kai ta yi ta ce, "Mu je." Bin bayan ta na yi ba tare da na tambaye ta abin da ke faruwa ba. Ba mu zame ko ina ba sai wani ɗaki. Ta ce, "Shiga ki yi wanka." Shigewa na yi tamkar yadda ta yi min umarni. A haka nake bin fatar jikina da kallo yadda ta canza, sai wani sheƙi take yi. Ban tsaya ɓata lokaci ba, kuma ba wai dan na gaji ba ne na fito. Doguwar riga wadda sarai na san tawa ce tun ranar da na zo gidan aka cire ta, da kuma hijabi na ta miƙo min na saka. Kafin ta saka min murmushi ta ce, "Ina yi miki murna." Da idona da suka fito waje nake kallon ta kafin ta gyaɗa min kai. Gaba ta yi, na bi bayan ta muka fara tafiya. Ba mu zame ko ina ba sai ofis ɗin shugaban asibitin, wanda kalamansa suka sa ni zubar da hawayen da ban shirya ba. A bayanin takardar da ta zo mana daga likita wanda ya ba mu tabbacin kin warke, ba ki da sauran ɗigon wata cuta a jikinki. Sannan mun yi magana da alƙali, ya tabbatar da ba da belinki a bisa wasu kyawawan ɗabi'u da muka yi la'akari daga gare ki. Daga yanzu za ki bar gidan nan, sai a kula a kuma kiyaye gaba. Godiya na yi masa kafin muka fito daga ofis ɗin. Na rungume Farida ina kuka. Ta ce, "Haba Nur, menene na kuka kuma?" Girgiza kaina na yi na ce, "Ki bar ni na yi kuka na, don kukan farin ciki ne nake yi." Na ɗauki lokaci a jikinta kafin na share hawaye na na ce, "Na gode sosai da taimakonki a gare ni da dukkan wasu shawarwari da kika bani." Amsa min ta yi kafin ta yi min rakiya har bakin gate ɗin asibitin. Ina fitowa ban ma yi ƙoƙarin neman mai napep ba don na san sarai bani da kuɗin biyan sa. Kawai sai na nufi gidanmu da ƙafa. Ina tafe ina godiya ga Allah da ya nuna min wannan rana, domin san ban yi tsammanin zuwanta a wannan 'yan kwanakin ba. Ban daina jan ƙafafuna ba sai a cikin gidanmu, inda idona ya yi tozali da Umma ta zuba wani uban tagumi wanda ga dukkan alamu na damuwa ne. A hankali nake binta da kallo yanda ta rame ta yi wani irin baki, take hawayen tausayinta suka tara a idona. Na sani sarai wannan abun ba nan kowa ba ne sai dan ni. Ban bawa hawayen damar zuba ba, na ƙarasa kusa da ita. Na ce, "Wannan tashin hankalin idan dan saboda ni aka yi shi, to gani na dawo." Da sauri ta ɗago kanta ta sauke su a kaina, sai ta miƙe ta saki salati tana faɗin, "Nur ke ce? Nur ke ce kika dawo?" Da kaina amsa mata, sai kawai ta ƙaraso ta rungume ni tana mai fashewa da kuka, wanda shine ya ankarar da mutanen gidan. Gaba ɗaya sun fito sun tsatsaya cirko cirko tamkar wasu kaji suna ta bina da kallo, kai ka ce daga wata duniyar na zo ba wannan ba. Da ƙyar na samu ta daina kukan, na ja hannunta muka ƙarasa cikin baranda muka zauna. "Nur, sun sako ki?" Sai da na zo Bintu ta bani wannan baƙin labarin wanda sai da zuciyata ta kusa bugawa tsabar ruɗewa da na yi. Amsa na shiga bata wadda sam ta kasa bari na yi magana, sai tata maganar take yi. Wannan ne ya saka na fashe da dariya na ce, "Kai Umma, yanzu dai na dawo ko? Duk komai ya wuce ai insha Allah." Haka mutanen gidan nan suka ƙaraso suna yi wa Umma barka cike da tausayi, suka riƙa gaishe ni kafin kuma kowa ya kama gabansa. Na ce, "Umma, ina Bintu kuwa?" "Na aike ta, tare ma suka tafi da Habib, ai yanzu zaki ga ta dawo ma." Tana rufe baki kuwa sai ga Bintu ta yi sallama. Turus ta ja ta tsaya kafin ta fara maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan ta ce, "Na shiga uku ne Bintu, yau ma Nur gizon da kika saba yi min ne zaki yi min?" Miƙewa na yi na ƙarasa kusa da ita, na kama hannunta tamkar wata doluwa kuwa haka ta biyo ni, sai da muka ƙaraso gaban Umma kafin na ce, "Ba fa gizo ba ne, ni ce dai da gaske." Wani uban ihu ta kurma tare da rungume ni tana faɗin, "Kai alhamdulillah, Nur ta dawo, Nur ɗita ta dawo." Umma ce ta ce, "Kin ga kwance wannan yaron dukkin matse shi, sai ki yi murnar ganin Nur ɗin." Yanda Bintu ta riƙe min hannu tamkar wadda aka ce za a ƙwace ta, aka ta fara jefo min tambayoyi wanda ni kuwa ban yi ƙasa a gwiwa ba wajen amsa mata su. Hannu na miƙa wa Habib wanda tun ɗazu ya ɓoye fuskarsa a bayan Umma, sai da ƙyar ya ƙaraso inda nake, na rungume shi tsam a jikina. Ina jin ƙaunar yaron na ratsa ɓargo da jijiyoyin jikina. Maganar Umma ce ta dawo da ni daga duniyar tunanin da na shiga ba tun yanzu ba. Shikenan kuma ya ƙwace Umma Habiba ko? Ya da mata kai nai sai ta ce, "Sam wannan yaro bai kyauta ba, kuma insha Allah Allah zai saka miki wannan alhakin naki da ya ɗauka." Ni fa sai daga baya na fahimci ashe dai mahaifinsu ne. Cewar Bintu cike da jimami. Umma ta ce, "Sauƙin ta ɗaya ma dai bai san 'ya'ya biyu ba ne ta haifa, don da ya sani har wannan ɗin ma da ya raba mu da shi." Ni dai shiru na yi ina saurare suna mai da zancen su. Bintu kuwa cewa take, "Idan da ina da ƙarfi wallahi sai na yi shari'a da shi don ya bani 'yata." Wani shi'umin murmushi na yi ina jinjina wata irin ta Bintu, don bata san wane ne Samir ba da kuma abin da zai iya aikatawa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.